Ka je cikin Fakai ka tambaya ka jiya wallas an ka ga 'yan gudun hijira sun shigo ciki. Mai girma gonan jihar Kebbi ya daƙile wajen inda 'yan ta'adda ke shigowa, ya baje sojoji da jami'an tsaro. Shekara 2 inda mai girma gonan jihar Kebbi ya yi, wallahi mutanen nan ba su tsallako ta wajen nan ta inda suke tsallakowa ba su zo. Ka je Tudun Bicci, akwai lokacin da 'yan ta'adda suka shiga Tudun Bicci, ƙauyukan Tudun Bicci sun kai ta'addanci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi da kai ne ya tahi, ya ba su tabbacin cewa wannan abu ya kawo ƙarshe. Ya ba da umarni an ka kawo sojoji da jami'an tsaro. Ka je Tudun Bicci, jama'ar jihar Tudun Bicci, wa'anda a ƙauyukan Tudun Bicci suna kallo na, suna saurare na, suna ji na, su shaidu ne. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya cika alkawali, ya kai musu sojoji, ya kai musu abin da ya kamata a kai domin a kare rayukansu da dukiyoyi. Don Allah mutane.
Amma watakila wani zai ce watakila tunda ka ce an kai sojojin nan, akwai alamun cewa akwai sansanin su ainihin barayin dajin kenan ko kuwa?
Abin da muke magana nan, gwamnati ta ɗauki mataki before abu ya faru. Maganar sansani babu ita.
Amma ina zargin da wasu ke yi cewa ko da nan ta bana akwai yankunan da ake zargin cewa kamar su waɗannan 'yan bindiga sun kakaba haraji ga ainihin manoman da ke waɗannan yankunan cewa ba za su girba
Malam Abdullahi, mu jihar Kebbi abin da yasa nake matar bonka kafin ka sauka, saboda amsoshi da point point rawa suke saman kaina. Yanzu ga wayata in na nuna ma gawawwaki gawawwaki na barayi da an kashe da mashukansu, za ka yi mamaki.
Cikin waɗanda aka kashe ɗin da kake magana, 'yan bindigar da aka kashe su suka fi mutanen gari yawa ko mutanen garin da bandit suka kashe su suka fi yawa a jihar Kebbi baki ɗaya?
Malam Abdullahi, wannan kalumma ka gane wannan sai na diba cikin abun nan ina ban iya hitowa wajen nan in faɗa ma, amma dai abin da na sani muna cin galaba a kansu. Motoci da mai girma gonan jihar Kebbi ya rarraba da mashuka da ya rarraba. Ni ne director security na jihar Kebbi. Na san abubuwan da mai girma gonan jihar Kebbi ke yi. In dai har baka gode wa mai girma gonan jihar Kebbi ba, mai girma gonan jihar Kebbi ya yi ƙarhin ka ɓace shi.
Director security, kayan mu wuce wannan gaba, dama abinda wasu mutane suke magana shine a gwamnatin jihar Kebbi tana yawan cewa tana maganin wannan matsalar tsaron, tana ba da dukkanin gudunmuwar da ta kamata. Sai wasu ke zargin cewa watakila kuɗin ne kawai ake fitarwa amma ba a yin abin da ya kamata.
Malam Abdullahi, yanzu ba faɗa ma nake yi abubuwan da an ka yi ba. Wayan ga ba faɗa ma nake yi abubuwan da an ka so ba.
Wasu daga cikin al'ummomin suna zargin cewa kamar kawai dai kuna hitowa a kafafen yaɗa labarai ne kuna faɗin wannan a matsayin yunkurin da kuke ganin cewa ku gwamnatin ku ta yi, amma su kuma can a matsayin a can yankunan su ba su ganin wannan sakamakon.
Ni ba online yaushe ka taɓa ganin na hito gehen abin nan gehen media na yi magana? Ina ganin wagga ita hitowa ta ta biyu. Sunana Abraham Usman Daga, Director Security a office ɗin sakataren gwamnati. Haji Abdullahi, kamar yadda ka ce, harkar tsaro harka ce wadda yake tana da muhimmanci sosai. Harka ce wadda yake a cikin tsarin constitution tana ɗaya daga cikin abin da abin nan primary abin nan na kowace gwamnati. To a hakikanin gaskiya zan yi tsokaci a bisa ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo gehen fannin tsaro na jihar Kebbi. Kamar yadda nake ta jin jita-jita na 'yan adawa da kingin mutane wayanda yake ba su fahimci menene a harkar tsaro ko kuma ba su san abubuwan da ke faruwa ba, ko kuma ba maybe kila sun jahilci abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake yi na fannin gehen tsaro. Haji Abdullahi, abinda nake so in ce, kafin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya karɓi ragaman mulkin jihar Kebbi, a mutanen da a ina ganin Kowasagu, Fakai, Sakaba da Zuru za su haɗa ma halin da suke ciki. Wanda yake a bancin haka nan mutanen da a Yawuri da a Ingaski za su yi ma bayanin da halin da suka shiga ciki. Amma alhamdulillahi, zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi An samu nasarori sosai gehen fannin tsaro. A Hajji Abdullahi, kwanuka mai girma gwamnan jihar Kebbi ya hito ya ce babu wani camp ko guda da akwai jihar Kebbi. Maganar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗi gaskiya ce. Na zo min domin in gasganta maganar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗi na cewa jihar Kebbi babu ainihin camp ko guda na bandit a jihar Kebbi. Wannan magana da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya faɗi gaskiya ce, na zo in gasganta ta da dalilai wa'anda yake dalilai ne wa'anda yake kowa na faɗi zai tabbatar da cewa abin da ake magana gaskiya ne. Ba mu ce barayi ko kuma bandit ba su shigowa cikin jihar Kebbi ba, amma dai ya zamanto sun ji daɗin da yake sun baje kayansu har sun yi sansani a jihar Kebbi, babu shi. Abin da ya sa na fito in wannan magana, akwai abubuwa da yawa harkar tsaro, especially ni da director na security na jihar Kebbi, ba komi nake iya hitowa ga media ba in faɗi in ce an ci nasara kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma in ya kai makura, dole na mu fito mu wa mutane bayani, saboda kada a yi misleading ɗin mutane waɗanda yake suna da fahimta kuma suna son mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma suna son jihar Kebbi. Abin da yasa na ce haka nan, yanzu mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ce babu camp ɗin tsaro. Mutane sun yi toca suna kiran akwai kaza da kaza. Yanzu abin da nake son in yi ma bayani, shekaran jiya a Ingaski, Ingaski tana cikin part of Yauri Emirate. Akwai abubuwa da suka faru cikin wannan wata wanda yake ba wa'inda mutane maybe kila 'yan adawa, ban sani ba ko idanuwansu ya juye ko kuma kunnuwansu ya taushe ko kuma menene ya faru. An samu nasarori. Idan aka samu nasarori, ba su hitowa su faɗi cewa alhamdulillahi, muna jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, an samu nasara. Wal idan aka samu maybe kila wani abu, wata rana ba ma gaskiya ba ne, wani ɗaya zai zauna ya ce ai kaza kaza kaza. Su suna Abuja ko kuma suna cikin birnin Kebbi cikin yan suka ba su abin da ke faruwa ba, sai ɗaya su buɗe jaridu da kinkinsu su yi ta faɗin cewa an yi kaza, an yi kaza. Maganar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke faɗi, bari in koma mata, na cewa babu camp na bandit a jihar Kebbi, babu shi. In kuma akwai shi, Malam Abdullahi, na ƙalubalanci duk wani wanda a jihar Kebbi wanda ya ce akwai camp na bandit ko kuma Lakurawa a jihar Kebbi, wallahi ya hito, ya hito ya nuna muna, ni da kaina za a tai da sojoji wajen nan. Duk wanda ya ce akwai camp na barayi bandit a jihar Kebbi, na ƙalubalance shi ya taho ya isko ni ko kuma ya tafi police station da a kusa gare shi. Amma ya sani ba zai wahal da mu banza ba, za mu zauna da shi mu rubuta agreement. Ba zai wahal da mu a banza ba, zai yi leading ɗinmu. Ni director security na jihar Kebbi, ni zan yi leading ɗin team na sojoji da 'yan sanda da kinginsu domin zuwa camp ɗin nan. Saboda haka maganar akwai camp, babu camp. Amma abinda mun ka ce, wayannan mutane suna tsallakowa daga Neja, suna tsallakowa daga Zamfara, suna tsallakowa daga wani part na cikin Sokoto, su zo domin su aiwatar da abubuwan ayyukansu, wanda yake gwamnatin jihar Kebbi da jami'an tsaron jihar Kebbi wallahi koyaushe tsaye suke domin su dakule su. Abubuwan da zan basuwa na cewa maganar da nake faɗi gaskiya ne, duk wanda a Shanga ya san abin da ya faru a Cida ward ɗin Atuwo shekaran jiya ba da daɗewa ba, 18 ga wata. Mutanen nan sun tsallako ta gehen Neja da Zamfara, in ban yi kuskure ba, suka yi ƙoƙarin su sace wasu, har ma sun samu sun sace mutane. Nan da nan aka haɗa team Inda suka tafi suka yi rescuing ɗin mutane da yake at least in Allah yadda sun kai mutum 40, wanda yake nan suka abun nan ɗin wa'anda za su ƙare da su wajen nan, kuma aka kubutar da mutane sun yi mutum ina ganin 30. In kuma wa'anda an wajajen nan ko kuma wa'anda maybe kila ke gaddama bisa abin da na ci, ni ina da hotunoni, duk abin da na faɗi ina faɗi ne, amma saboda tsari na tsaro akwai abubuwan da yake baka sakewa. Ina da hotunoni, ko kuma ya je ya tarar da ciyaman na Shanga, shi zai bashi more detail in maybe kila yayi min nisa ko kuma na yi mai nisa. Shekaran jiya ba da daɗewa ba, wayannan mutane sun shigo ta Zamfara, sun shigo ta a Ingaski, sorry, na ce ta Zamfara, sun shigo, sun so su shigo Ingaski ta gehen Neja, inda muke sharing boundary da wani gari da ake ce ma Magama a Neja. Ta nan suka fito. Mala Abdullahi, kana jina? Hello, Mala Abdullahi?
Muna tare, ina jin ka.
Yawwa, sun hito ta Magama, Neja State, sun shigo bai wuce kilomita 3 zuwa 4 ba. A nan ta gehen Makurdi. Makurdi cikin wasu ƙauyuka ne a cikin Ingaski Local Government. Ni ɗin nan ban ta yi fagen daga ba, amma duk abin da ake fagen daga da ni ake yi. Da lokacin kilomita 5 kahin su shigo, monitoring da abubuwan da ake yi da ni ake yin su ta waya. Duk maganganun da ake yi da abubuwan da ake yi domin a ɗauki mataki da ni ake yin su. Ta gehen nan da sun ka shigo, Malam Abdullahi, ina waɗa ma, wallahi Allah ne shaida, ba su wuce kilomita 3 zuwa 4 ba. Suna shigowa ta gehen Kebbi, wallahi ga jirgi ta sama ba mu bari ba, ga sojoji ta ƙasa na an kai musu lugudan wuta, sun ka tabbatar da cewa babu nasara, babu nasara. Jihar Kebbi, jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tsaye yake harkar tsaro. Wallahi nan sun ka gangara, an kashe na kashewa. Sannan abinda nake faɗi, wannan magana ba wai ina faɗin ta based on maybe kila siyasa ko kuma wani abu, ina faɗin ta ne based on dalilai.
Director Security, abinda wani zai ce shine kamar me zai hana idan da gaske ne matsalar nan ta tsaro kamar yadda ake magana, in dai da gaske akwai ta din, ku hito ku rungumi gaskiya, ku amsa cewa eh, akwai matsalar tsaro, amma dai kuna kokarin magance ta?
A Malam Abdullahi, kamar yadda na ce ma, matsalar tsaro, maganar da mai gidana ya faɗi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, har yanzu samanta muke, kuma gaskiya ce na cewa babu wata jiha a Najeriya wadda ke ikirarin cewa 100%, ka gane, they are safe, ba su da matsalar tsaro. Sai dai matsalar tsaron su ta inganta da maybe kila yadda perspective yadda zaka dibe ta, babu ita. In kuma akwai ta, a faɗa mana jihar da ke cewa 100% ba su da wani matsala na issue na insecurity.
Akwai wani musamman nan jihar Kebbi da ake magana, idan ana magana matsalar tsaron nan, hankalin wasu zai fi karkata ne ga 'yan bindiga, barayin daji da ke kai hare-hare. Akwai wasu da naji suna kwatantawa cewa ita jihar Kebbi matsala biyu ma take fama da ita. Wato akwai matsalar 'yan bindiga da ke harai mutane a yankunan karkara, akwai kuma matsalar ainihin 'yan banga siyasa.
Kamar yadda ka ce matsalar siyasa, ka gane, matsalar siyasa, ni dai ban san maybe kila wasu wayanda za su hito su ce wai jihar Kebbi a maybe kila issue na harkar matsala insecurity na bangaren siyasa. To ban san menene kake nufi ba, ko kuma menene maybe kila ake kokarin a ce, amma ni ina magana na issue na ainihin bandits da Lakurawa. Man Abdullahi, shi muke magana, kuma shine ina ganin ainihin a makasudin maybe kila wannan tattaunawa ba. Amma in mutum ya ce maybe kila akwai issue na ta'addanci gehen 'yan siyasa, to kaga ni ma'aikacin gwamnati nake. So abinda nake kokarin in yi ma bayani cewa a gehen su wa'annan Lakurawa Da kuma gehen wayannan bandits, ainihin abubuwan da measures da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauka, ya kamata a jinjina mai, a yaba mai. Yanzu for example, kamar tambayar da kai min na cewa ai wannan abu mu fito mu yadda cewa akwai wannan abu, akwai wannan abu. Yanzu for example, don Allah Malam Abdullahi, wanda zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi, deployment da ya yi na sojoji da jami'an tsaro at least ya kai waje 10 cikin shekara 2 da to ya yi. Operation inda ake yi jihar Kebbi ba ma san iyakarsu ba. Duk wanda a cikin Danko Wasagu ya san cewa akwai deployment garin Hausawa. Garin Hausawa ɗin nan ina baka labari cikin Danko Wasagu yake, amma da before mai girma gwamnan jihar Kebbi ya to, duk wanda a garin Fakai da gehen ƙasan Fakai shaida ne cewa kafin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya to, za ka shigo cikin gari capital na abun nan Fakai, ka zo ka tarar da 'yan sa kai, wai sorry, ka zo ka tarar da ainihin 'yan gudun hijira sun yi mutum 3,000 ko mutum 4,000 wajen nan. Amma yau muna haɗin magana da dalili, ba wai muna haɗin magana da rashin dalili ba. Ka je cikin Fakai ka tambaya ka jiya, wallas an ka ga 'yan gudun hijira sun shigo ciki. Mai girma gonan jihar Kebbi ya daƙile wajen inda 'yan ta'adda ke shigowa, ya baje sojoji da jami'an tsaro. Shekara 2 inda mai girma gonan jihar Kebbi ya yi, wallahi mutanen nan ba su tsallako ta wajen nan ta inda suke tsallakowa ba su zo. Ka je Tudun Bicci, akwai lokacin da 'yan ta'adda suka shiga Tudun Bicci, ƙauyukan Tudun Bicci sun kai ta'addanci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi da kai ne ya tahi, ya ba su tabbacin cewa wannan abu ya kawo ƙarshe. Ya ba da umarni an ka kawo sojoji da jami'an tsaro. Ka je Tudun Bicci, jama'ar jihar Tudun Bicci, wayanda a ƙauyukan Tudun Bicci suna kallo na, suna saurare na, suna ji na, su shaidu ne. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya cika alkawali, ya kai musu sojoji, ya kai musu abin da ya kamata a kai domin a kare rayukansu da dukiyoyi. Don Allah mutane.
Amma watakila wani zai ce watakila tunda ka ce an kai sojojin nan, akwai alamun cewa akwai sansanin su ainihin barayin dajin kenan ko kuwa?
Abin da muke magana nan, gwamnati ta ɗauki mataki before abu ya faru. Maganar sansani babu ita. Wannan maganganu da nake faɗi, mutanen garuruwan nan da su nake, mutanen da ke zama cikin ofis ko kuma maybe kila shagunoninsu suna faɗin ra'ayukan abinda matsalarsu take ciki, ko kuma maybe kila harkar siyasa, da su tsaya su saurara su ji, don Allah su bar misleading ɗin mutane. Ina magana direct ga mutanen da abin ya shafa. Muna magana Tudun Bicci. Ka je ka tambaya Malekaci, akwai deployment a garin Malekaci cikin Danko Wasagu. Tunda aka yi wannan deployment a Malekaci, wajen ƙauyuka 19 kafin zuwan mai girma gonan jihar Kebbi ƙaura, kowa ya wace. Amma yanzu ka je ka tambaya ka ji, gehen Malekaci duk ƙauyukan da annan kowa ya dawo. Sannan ka tambayi Wasagu, cikin garin Wasagu, da cikin garin Wasagu barayi ke gangarowa saman duki su tallabi mutane su wuce. Yanzu don Allah ka tambayi mutanen garin Wasagu. Ina mentioning ɗin garuruwa ne da deployment saboda mai girma gonan jihar Kebbi ya karantar da mu cewa duk abin da za ka yi, ka faɗi gaskiya kuma ka bada dalilai wa'anda yake ko taɓawa an kai akwai wa'annan dalilai. Ka je garin Wasagu ka tambaya ka jiya. Zo kahin zo mai girma gonan jihar Kebbi, garin Wasagu saman duki ake gangarowa a tallabi mutane. Tun zuwa mai girma gonan jihar Kebbi, garin Wasagu babu wani abu mai kama da haka nan. Ka je, akwai deployment da aka yi Bena, garin Hausawa. Muna magana ta wajajen. Ka je Ingaski, Ingaski ɗin nan da nake magana, kilomita 3 in barayi sun ka shigo zaka ga jirgi ya sauko, jirgi ya to daga sama, sojoji sun iso daga ƙasa. Kai mu sojojinmu wa'anda mai girma gonan jihar Kebbi ya jibge Zuru, malam, ba jihar Kebbi kaɗai suke wa aiki ba. Ka je Rijo ka tambaye su ka jiya.
CO sojoji na Zuru har cikin Rijo yake zuwa ya kai ɗauki. So wayannan abubuwa akwai su. Sannan wani zai ce min bai yi magana Sakaba ba ko Dirin Daji. Wayannan barayi da ke shigowa daga Zamfara ko Neja, a kowa ya sani sati guda da ya wuce ko kuma kafin sati guda ɗin nan, a wayannan mutane fiye da mashin 300 sun yi ƙoƙarin duk yadda za a yi su shiga cikin garin Diri. Diri ita ce ainihin abun nan na Sakaba Local Government. Mutane wayanda a wajen nan shaidu ne. Sojojinmu da annan kewaye da wajen nan sun yi ƙoƙari sosai domin su tabbatar da cewa wayannan barayi ba su samu nasarar da sun kaso su yi sata ba su wuce. Jirgi ya zo ta sama, sannan sojoji sun zo ta ƙasa. Haka aka fatattake su. To yanzu wanda zai hito ya dinga magana cewa wai babu tsaro, ba a ɗaukan matakai. Kai yanzu baka hito ka tausaya muna ba, ka jinjina ma gwamnatin jihar Kebbi game da ainihin sojoji da aka kashe, waɗanda suka ba da rayukansu da dukiyoyinsu, wai sorry, rayukansu da jininsu domin su kare jiharmu da kuma ƙasarmu gaba ɗaya. Amma kai kullum abin da ake dibawa menene an matsala, ka hito da shi ka ce akwai matsala wajen nan, akwai problem wajen nan, wanda yake in mutum na yi, a yi ƙoƙari a yi encouraging ɗine ya yi. Yanzu abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke kashewa gehen tsaro, abubuwa just recently a bibi shahukan abun nan a ga motoci da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya rarraba da mashuka da ya rarraba. Ni ne director security na jihar Kebbi, na san abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi. In dai har baka gode wa mai girma gwamnan jihar Kebbi ba, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi ƙarhin ka ɓace shi. Yanzu mu ban ma issue ɗin wayannan bandit bandit, mu koma gehen issue ɗin Lakurawa. Kada wani ya ce ban taɓa gehen Lakurawa ba. Zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi, lokacin da wannan issue na Lakurawa sun ka hito daga Nijar, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka. Abdullahi, abinda annan idan ka tafi cikin garin Augi, akwai deployment na sojoji wayanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo kullan wayannan issue na Lakurawa. Akwai su Kuncin Baba, akwai su in ka koma can cikin sorry, in ka koma can cikin arewa, akwai su cikin Kan Giwa. Sorry, cikin Kan Giwa din muke da na Kuncin Baba, cikin Augi muke da na Kwaido. Duk wayannan mutane suna nan, kuma babu abin da suke yi kullun banda ƙoƙarin su kare rayuka da dukiyoyin mutane. Sannan in ka to ka ce issue ɗin Lakurawa, su Lakurawa babu yadda za a yi ka ce
Kayan mu wuce wannan gabar, director security, kayan mu wuce wannan gabar, dama abinda wasu mutane suke magana shine a gwamnatin jihar Kebbi tana yawan cewa tana maganin wannan matsalar tsaron, tana ba da dukkanin gudunmuwar da ta kamata. Sai wasu ke zargin cewa watakila kuɗin ne kawai ake fitarwa amma ba a yin abin da ya kamata.
Mala Abdullahi, yanzu ba faɗa ma nake yi abubuwan da an ka yi ba. Wayan ga ba faɗa ma nake yi abubuwan da an ka so ba.
Wasu daga cikin al'ummomin suna zargin cewa kamar kawai dai kuna hitowa a kafafen yaɗa labarai ne kuna faɗin wannan a matsayin yunkurin da kuke ganin cewa ku gwamnatin ku ta yi, amma su kuma can a matsayin a can yankunan su ba su ganin wannan sakamakon.
Ni ba online yaushe ka taɓa ganin na hito gehen abin nan, gehen media na yi magana? Ina ganin wagga ita hitowa ta ta biyu. Ka gane, saboda ni abin da na yi believing, ka yi aiki tsakaninka da Allah. Kuma abin da muke ƙoƙari, abin da ya sa ko yanzu na hito, na ga mutane 'yan siyasa suna ta ƙoƙarin su siyasantar da harkar tsaro. Shi yasa na hito in wayan ma mutane da abin nan su san abubuwan da ke faruwa, saboda kada wani ya zo
To amma director security, ina laihin 'yan siyasa? Watakila idan har sun gano matsala, sun zo sun gaya muku cewa wuri kaza akwai matsala, ku matsayin ku na jami'an gwamnati ku ɗauki mataki.
Na ƙalubalanci, Malam Abdullahi, duk wani ɗan siyasa wanda ya ce a kam na Lakurawa ko na bandit, wallahi zan yi leading ya taho, amma da shi za mu ta yi.
Dama wani lokaci kamar ba iya magana a sansani ake magana ba, ana magana dama gaba ɗaya batun tsaron ne ake magana cewa kamar ya taɓarɓare a yankuna daban-daban, shine ake so a nusar da ku domin ku zo ku ɗaukin gaggawa.
Yanzu ka diba ka ga abubuwan da nake faɗa ma sun ka faru baya, amma yanzu nake ma mentioning garin Hausawa, da akwai IDP camps a nan cikin Fakai, yau ɗin nan shekara 2 babu su. Da akwai su Bena, yanzu shekara 2 ko 3 babu su. Da akwai su a Wasagu, shekara 2 ko 3 da sun ka wuce yanzu babu su. Akwai su a Kuncin Baba da Kinginsu. Yanzu ina faɗa ma wa'annan abubuwa da akwai su, amma yanzu babu su. To yanzu abin da nake so ka bambanta, shin ci gaba an ka samu ko ci baya, Malam Abdullahi?
Amma ina zargin da wasu ke yi cewa ko da nan ta bana akwai yankunan da ake zargin cewa kamar su waɗannan 'yan bindiga sun ƙaƙaba haraji ga ainihin manoman da ke waɗannan yankunan cewa ba za su girba
Malam Abdullahi, mu jihar Kebbi abin da yasa nake matar bonka kahin ka sauka, saboda amsoshi da point point rawa suke saman kaina, saboda duk wani wanda ya san sirrin wa harka ta tsaro ta jihar Kebbi, in Allah ya yarda ina cikin na biyu ko na uku. Babu wani abu mai kama da mu jihar Kebbi, gonan mu ɗaya na bai yarda da sasanci ba. Gonan mu bai taɓa yarda da sasanci ba. Abinda ya ce dole ne, dole ne jami'an tsaro su yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsu, shi kuma zai taimaka musu ta inda ya kamata. Shi yasa koyaushe morale ɗin jami'an tsaron jihar Kebbi so high yake. Yanzu for example, duk wanda a jihar Kebbi, in dai jami'in soja ne ko ɗan sanda wanda Allah ya sa maybe kila fagen daga aka samu matsala aka kashe shi, mai girma gonan jihar Kebbi ya ba da umarnin cewa nan take a hidda miliyan 5 zuwa miliyan 10 domin a taimaka ma abun nan ɗine, family ɗine.
So amma darakta, kayan mu wuce wannan gabar, akwai magana da ake magana cewa kamar in za ka kwatanta tsakanin yawan ainihin su 'yan bindiga da aka kashe a jihar Kebbi da kuma yawan al'umma da su kuma suka kashe, ya in za ka kwatanta ya yanayin yake?
Malam Abdullahi, abinda annan jami'an mu in mun ka kashe ba abun murna ba ne mu hito mu haɗa wa mutane cewa an kashe kaza. Yanzu ga wayata in na nuna ma gawawwaki gawawwaki na barayi da an kashe da mashukansu, za ka yi mamaki.
Cikin waɗanda aka kashe ɗin da kake magana, 'yan bindigar da aka kashe su suka fi mutanen gari yawa ko mutanen garin da bandit suka kashe su suka fi yawa a jihar Kebbi baki ɗaya?
Malam Abdullahi, wannan kalumma ka gane, wannan sai na diba cikin abun nan ina ban iya hituwa wajen nan in faɗa ma, amma dai abin da na sani muna cin galaba a kansu, muna cin galaba a kansu. Sannan kuma jihar Kebbi ɗaya da yake in barayi sun ka shigo ba su wuce kilomita 3 ko 4, wallahi sai jami'an tsaro sun yi abun nan, sai jirgi ya taho. Ni ke faɗa maganan nan, ka tambayi Sakaba za su baka labari, ka tambayi a Ingaski za su baka labari, ka tambayi nan Mai Yama kusa kusa za su baka labari. Mu awa guda, awa guda kafin su shigo shirye muke. So abinda nake ƙoƙarin in ce ma wayannan abubuwa da mutane ke faɗi na cewa gwamnati bata ɗauki mataki ba an kashe, wallahi yawancin su duk ba sani ba, suna can Abuja ko suna birnin Kebbi zaune, jita jita ɗaya ne suke ji. So wayannan abubuwa ya kamata ainihin a wa gwamnati adalci, sannan a fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu domin mu yaba ma mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda gehen tsaro, wallahi ina ce ma yana ɗaya daga cikin gwamnoni wayanda yake gehen tsaro, gehen tsaro, ni dai ban ce wani gehe ba, wallahi tallahi dole a kashe mai wuta. Saboda ni a sani na ban taɓa ganin wani abu na jami'an tsaro da sun ka kai yayi awa 3 saman teburi ne ba, babu shi. Saboda da ni aka zuwa, kuma da ni mai girma gwamnan jihar Kebbi yake ba da wayannan approval. Yanzu maganar da ake ma a gurguje, Malam Abdullahi, a mai girma gwamnan jihar Kebbi yanzu idan ka tahi International airport ɗin nan na birnin Kebbi, mai girma gonan jihar Kebbi ya yi duk yadda yake ya samu sansanin abun nan na jiragen sama. Yanzu haka sun fara baje kayayyakinsu, ya ba su ofis wajen nan, kuma ya taimaka da abubuwan da ya kamata a taimaka. Idan ka tafi Yawuri, lokacin mai girma gonan jihar Kebbi ainihin sojojin ruwa suka fara patrol a nan cikin Yawuri. Ka je abin nan ɗin Yawuri ka gani yadda sojoji ke patrol a gehen ruwa. Yanzu ma Abdullahi, wanda ya kawo sojojin sama cikin jiha te, ya kawo sojojin ruwa cikin jiha te, ya samu wasu sojoji aka yi deployment fiye da waje 20. Yanzu shi za ka zo ka ce ma wai bai ɗauki wai harkar tsaro da muhimmanci ba? Tsakani da Allah, wanda ya yi ƙoƙari ya yi wa'yanga abubuwa, da ba mu da sojojin sama a cikin jihar Kebbi, yau ga su suna nan suna batun su baje kayayyakinsu. Yau in ka tahi Yawuri, saman ruwan gana Yawuri, za ka ga sojoji na patrol. Wayannan duk effort ne na mai girma gonan jihar Kebbi wanda ya yi ƙoƙari ya yi. Yau police sun kawo muna APC. APC, abinda muke nufi da APC, wayannan motoci da ba su jin bindiga. Zuwan mai girma gonan jihar Kebbi Abuja, ya tafi wajen shugaban 'yan sanda, ya roƙi shugaban ƙasa cewa don Allah a taimako musu da wayannan motoci. Yau at least police muna da APC, APC, insha Allahu sun kai APC guda shida zuwa bakwai.
Ba da jima wannan ba an ga kamar gwamnan ku na jihar Kebbi ya karɓi wata tawaga ta masana harkokin tsaro. Me suka zo yi Kebbi?
A online ina son in tsokaci game da maganganu na ita gani wayannan maganganu a social media cewa wai mai girma gonan jihar Kebbi ya kawo foreigners su zo su miye me. Wayannan, kamar yadda ka sani, wayannan mutane sun zo ne da kamfanin su cewa ga abin da suke son su yi, suna proposing ga mai girma gonan jihar Kebbi. Amma babu inda mai girma gonan jihar Kebbi ya ce ko kuma ya hito ya ce wai ainihin wayannan mutane ya kawo su ne domin su bayar da tsaro a jihar Kebbi. Babu inda ya ce haka nan. Proposal ne suka zo da ita, kuma zai yi mai girma gona ya diba ya gani, in ta yi ya ba da approval, in ba ta yi ba kuma ya yi rejecting ɗinta. So wannan maganganu ne na 'yan adawa suke ta yaɗawa. Sannan a gurguje ina son in yi magana ɗan kaɗe. Yanzu Malam Abdullahi, don 'yan adawa abubuwan ya kai musu inda ya kai musu. Malam Abdullahi, yanzu sai an ɗauko abin da an kai shekara 4 a to a ɗauko a ce wai lokacin ƙaura an ka yi shi. Issue ɗin ɗan kaɗe, wallahi na yi kowa sanin abubuwan da sun faru ɗan kaɗe. Wallahi ba lokacin mai girma gonan jihar Kebbi an ka yi shi ba, amma sai an ɗauko an yayata an ce lokacin mai girma gona an kashe mutane kaza ɗan kaɗe. Wannan maganar banza ta. Wallahi bandit ba su ga inda suka iya shigowa ta gehen ɗan kaɗe ba da yadda Allah. Mai girma gonan jihar Kebbi ya yi kai in Malam Abdullahi, da measures da muka yi putting on ground da kuma waɗanda za a gani sabbi sabbi da aka yi kwanukan nan, wallahi tallahi za a yi mamaki. Akwai harkar tsaro da yake baka waɗin ta ga media, amma ina tabbatar ma ko ɗaiɗaikun Lakurawa da ake gani arewa dandi da me da me, wallahi ka ce ni na kwaɗa ma, cikin sati 2 ko wata guda, mun yi wata 2 mai girma gonan jihar Kebbi yana ta tsare-tsare yadda za a kawo issue ɗin a Lakurawa ya kawo ƙarshe. An yi wata 2 mai girma gonan jihar Kebbi yana arranging. Mai girma gonan jihar Kebbi duk abin da ya kamata ya basuwa na issue ɗin Lakurawa su zamanto tarihi jihar Kebbi, ina tabbatar ma cewa mun riga mun yi putting ɗinsu. Yanzu abin da ya kamata, abin da ɗaya muke jira a aiwatar. Sannan kuma ni ba ni zan hitowa ga media in waɗi ba, wa'annan mutane da a wajajen nan su zan sa su fito ga media su waɗi abubuwan da aka yi.